Alhamdulillahi, labarbaru sun zo mana daga jihohi daban-daban na ƙasar nan yau da safe a situation room namu na Abuja. Musamman daga Kano, mun sami labarin cewa marasa mutunci, marasa daraja, yaran barayin akwatu da barayin dala sun kai farmaki a mazaɓu da yawa don su hana zaɓe. Alhamdulillahi, yanzu halin da ake ciki, an kusan shawo kan waɗannan tashin-tashina da yawa da aka fara da safe. Kuma alamu sun nuna mana cewa akwai gagarumin nasara da kuma mutane sun jajirce, sun fito sun jefa ƙuri'a. Amma shawarar da nake bayarwa shine, ja da baya ga rago ba tsoro ba ne, shirin yaƙi ne. Waɗannan mutane, ko da yake an ci ƙarfinsu yau da safe, suna iya harhaɗuwa su sake dawowa da ƙarfinsu a lokacin da ake ƙirga ƙuri'u a akwatu. Saboda haka dukkan mutanenmu 'yan kishin ƙasa, 'yan kishin jiha, 'yan kishin ƙabilarsu, 'yan kishin addininsu, su jajirce su tsaya, ko abinci sai dai a je a kawo musu a dukkan akwati inda ake da mazaɓa. Domin in mutanen nan suka sake yunƙurowa, ku kun san abin da za a yi. Saboda haka ina kuma ba da shawara cewa idan aka ƙirga ƙuri'u, a shigar a Form ECA a gaban kowa, a kuma shigar a BVAS, a tabbatar cewa a kowane BVAS ɗin nan guda ɗaya an yi recording wa'annan ƙuri'u, kowa yana gani, an yi saving ɗinsu, an kuma uploading nasu zuwa server. Dukkan mataki zai nuna kore. Duk inda ma'aikacin zaɓe ya gaya muku cewa ba network, ƙarya yake yi, ku tutse shi a wajen sai ya aika da waɗannan labaru. In an gama da akwatu, a je mazaɓar ward, duka mutanen su taru, kar su je kusa da inda abin yake, ko da za a kawo wata takwana, su yi maganin abin. Idan an gama da nan, a garzaya a tafi, dukkan kowa su tafi local government ɗinsu su taru. Duk abin da zai auku, kada a yadda a zalunce mu. A tabbatar da ƙuri'un da aka jefa a akwatu, aka ƙirga a ward, shi aka kai local government, kuma a riƙe shaida. Shi ma a tabbatar cewa an yi saving ƙuri'un, an yi uploading zuwa server. Daga nan a zo state. Muna neman dukkan ɗan kishin ƙasa a Kano ya zamana in an gama ƙirge a local government, a garzayo a zo Kano mu yi dafifi mu ga wani mutumin da zai kwatanta murɗe mana ƙuri'a. Mun yi imani muna nan cikin nasara, Allah zai ba mu nasara, Allah zai bi kadunmu, Allah ya san zuciyarmu, ya san zuciyar wa'yancan azzalumai. Wannan shine kira da nake wa mutane. Su kuma jami'an tsaro, ina kira gare su su ji tsoron Allah, su yi abin da ya dace, domin haƙƙinsu ne su kare gaskiya, su kare doka. Dukkan wani jami'in tsaro da wani babba da shi babba gare shi ya ba shi umarnin da baya bisa ƙa'ida, ya ba shi umarnin da baya bisa doka, to ba lalle ba ne ya bi wannan umarnin. Saboda haka mutane su yaɗa wannan saƙo da na bayar a dukkan lungu-lungu, gida-gida na mutanen Kano, su fito kwansu da ƙwarƙwatarsu su zaɓi abin da suke so. Babu wani mutumin da zai iya tilasta musu abin da ba daidai ba.